Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala, da fatan kowa ya tashi lafiya. Sakamakon abubuwan duka da yake faruwa akan harkar social media, kasancewar mata muna da rauni wajen rayuwa ga baki ɗaya, Allah haka yi mu, kaɗan ne wanda ba suke da irin wannan jajircewar wanda ba za ka same su da nakasar rauni ba. To akwai harsashen da muka zauna muka yi da wasu matan a cikin wannan platform na wannan, ya ma sunan shi, TikTok ɗin nan, wanda suke da ra'ayin hakan. So sai na ce bari in zo in yi bidiyo ga waɗanda ragowar su ma suke da ra'ayi. In kin ga kina da muradi. Magana fitar da tsiraici ba magana ce ta an fitar da tsiraicin wance ita kaɗai ba, magana ce ta an fitar da tsiraicin mata, saboda abin da yake jikin waccan ke ma yana jikinki. Duk wani abu da kowace mace ta mallaka, komai kyanta, komai haɗuwarta, ke ma mummuna baka 'yan lukuta kina da shi. Babu wani abu da wata kyakkyawa doguwa fara mai hips, mai ass take da shi wadda waccan 'yan kututtuɓa ba ta da shi. Duka komai iri ɗaya ne. To don haka sakamakon wannan muke bakin cikin irin fito da al'auranmu da ake a matsayinmu na mata, ake tona mana asiri, wasu mazajen da basu cancanta ba, da basu kai ba, da basu isa ba suke ganin mu. To shi yasa sai muka tafi muka yi deciding za a buɗe ƙungiya. Ga macen da take ganin wannan abin yana taɓa ta, tana ji ba daɗi, za mu yi ƙoƙari mu yaƙi wannan abin da hannunmu, da bakinmu, da kuɗinmu, da iya jama'ar da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu a duniya. Idan kina ganin kina da muradi, ki zo a yi da ki. Kina Gombe, kina Sokoto, kina Kaduna, kina Abuja, kina Kano, wherever, duk inda kike a duniya, matukar kin san ke Bahaushiya ce, kina bakin ciki da wannan fitar da videos ɗin nan da ake yi, to ki zo mu yi magana da ke, ku zo mu tattauna, mata zalla, ba namiji a ciki. Maza, tsakaninmu da mu da ku, za ku ba mu tallafi, za ku ba mu gudunmawoyi, za mu tattauna wasu abubuwa da ku, sakamakon kun fi mu hankali, kun fi mu dogon tunani, kun fi mu lissafi. Haka Allah ya ce, الرجال قوامون على النساء. Duk inda mace take, to namiji fa a saman ta yake, a tunani, a hankali, a komai da komai. Kun fi mu, mun yadda, mun yi amanna, saboda haka Allah ya ce, ba mu isa mu ja da hurumin Ubangiji ba. To za ku taimake mu behind the scene, a baya, amma acting abubuwa mu ne za mu dinga yi, mu mata zalla. Macen da bidiyon ta ya fita, za a hukunta ta. Wadda ta yi hanya bidiyon macen ya fita, ita ma za a hukunta ta. Namijin da ya ce mace ta zo ta yi mishi bidiyo, ko ya biya ta ko bai biya ta ba, ko na soyayya ne kai, ko mata aure ce, matuƙar bidiyon ya leaking ya fita, mutane sun san shi, za a hukunta shi, amma a ƙarƙashin hukuma. Hukuma ce za ta yi wannan aiki, ba ƙungiya ba. Da hukuma za mu yi aiki, tunda akwai hukuma a duniya, ba wai ba mu da hukuma ba. Ba za mu dinga yin rayuwa kamar zubar gada ba mu da kowa ba. Muna da iyaye, muna da 'yan uwa, muna da 'ya'ya, muna da hukuma ta Allah, ta Annabi, Hizba. Da ke muke so mu yi wannan aikin. Sannan za mu sako police, sannan za mu sako gwamnoni ma, insha Allahu za mu sako ku don ku ba mu haɗin kai, saboda mu 'ya'yanku ne, wasu matanku ne, wasu iyayenku ne. In dai namiji yana da hankali, aka fitar da tsiraicin mace, yana tunanin kamar an fitar da na mamansa ko na yarsa ko na wannan. Sannan kuma a cikin gida, kai a matsayinka na namiji baka san me yarka take aikawa ba. Midiyan nan fa ta lalace. Wataƙila har da ita ake wannan abin. Rana ɗaya za ka iya gani, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare 'ya'yan kowa, ba ma fata, sai ka iya ganin nude ɗin 'yarka ya fita. Yaya za ka ji? To wannan ƙungiya za ta yi aiki, za kuma ta yi hukunci, amma a bisa hukumance. Hukuma ce za ta yi wannan aikin, ba wani ba. Mu ba mu isa mu hukunta kowa ba, amma hukuma ta fi ƙarfin kowa. Da ke za mu yi aiki, hukuma. Allah Ubangiji ya ba mu iko mu yi tsakaninmu da Allah, ya ba mu iko mu yi, mu cire son zuciya, mu cire munafunci, mu cire ha'inci, mu cire hassada, don wannan ita take damun mu. In dai za mu cire ha'inci, mu cire hassada, to in Allah ya da wannan fitar da abin za mu kawo ƙarshen shi a social media, insha Allah. Ko da ba a gama ba, a daina ba gaba ɗaya, at least za a samu sauƙin wani abu. Abin fa yayi yawa, abin fa yayi yawa, abin fa yayi yawa, yayi yawa fa. So don haka wadda ta ga tana so, tana da muradi, ta je DM ɗina, Ta ajiye number wayarta, amma ta san za ta yi ne dan Allah tun farko. Idan kin san ba za ki dan Allah ba, kan ma ki zo. Mu mun kirkire ta ne dan Allah. Wadda ta san za ta yi dan Allah ta ajiye a DM. Za a buɗe group, za a saka mata zalla, babu namiji ko ɗaya. Mata zalla, babu namiji ko ɗaya, saboda nude ɗin mata ake fitarwa ba na maza ba. Ni tun da nake ban taɓa jin ma an ce an fitar da wani abu na maza ba. In ma an fitar ban taɓa ji ba, ko in ce ban taɓa gani ba. Amma wannan abin yana nema yayi yawa. Akwai 'ya'yan mu fa da muka haifa suna wannan media. Eh, akwai ƙannan mu fa. Akwai matan aure masu daraja a wannan abin. Ba wai kowa ne shashasha ballagaji ba. Ba kowa ne shashasha ballagaji ba. Akwai mutane da suke saide saiden abubuwansu masu ma'ana, wanda yau idan aka rufe TikTok sai sun ciji yatsa, saboda kasuwarsu a nan take, a nan suke rufa wa kansu asiri. Sai a ce daga ka miƙa abu ka gani kawai magana, wannan magana ake ta an fitar da kaza, an fitar da kaza. Enough is enough. Ya Allah ta'ala, ka ba mu sa'a. Ya Allah, ka sa mu yi dan kai. Ya Allah, dukkanin wata wadda za ta zo ba da niyya kyakkyawa ba, Allah kakka ba ta ikon zuwa wajen mu. Allah, dukkanin wadda za ta zo da mummunan niyya, kowace ita, Allah ka tarwatsa ta. Allah ya ba mu sa'a a kai. Sai na ji ku.